الصرام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. صحبه قوم كيارهم ملوك في الأداء. لا إله إلا الله، لا لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. Fa mu mabiyanka mun samu wake da uba kamar na ɗariƙawa kamar tamu, ana wurdi kamar namu, fa babu kamar ka Tijja. Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fana fara da bismillah, in zo in biya da hamda, salatu ma'a salamillah bisa ɗaha rasulillah, abin zaɓe amani. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Da alai har sahabbansa, kaza zuriya da matan da masu biyar addininsa, da dukkan masu begensa, da dukkan masu ima. Allah la ilaha illallah, Allah Allah. Ina roƙonka ya Rabbi, mu'inina a ya hasbi, kasa haske cikin kalbi, ka ban ikon yabon mumidil kauni Tijjani. Allah la ilaha illallah, Allah ala ya sahibal fasi amai kadama ya alras ala ya shekun barasi, ka dubo zuciyar ƙasi ta haskaka da nurani. Allah la ilaha illallah, Allah ka ban madadinka ya kuɗubo, aya shehi ka yo jazbo ga zatina aya hibbo, ka sani in zo cikin sabo waɗanda ka bin kate. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. A domin ni ina son ka, ina ƙaunar masoyan da dukkan 'yan ɗariƙarka, kuma ina so in ji zancenka. Na'am.
Tijjani. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Haza mashrabuna, wannan shine mashayanmu, a nan muke wanda wannan shine mashrabinmu, shine abin shanmu. Mu yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yabi Shehu Tijjani, mu yabi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Wannan kaga dama ka yadda, ohonka. In kaga dama baka yadda ba ma, ohonka. Allah ba zai canza hukuncinsa ba, Allah ba zai canza zaɓin da ya yi musu ba. Sannan kuma waɗannan shehunai namu, dalili ɗaya ne ya sa muka ɗan fare musu. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa wai idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa ina alla yawman. Yace in ka ga manzo Allah yayi nan, to ni ma nan nake bi. Yanda manzo Allah yayi nan nake bi, yanda Annabi Muhammadu yayi. In manzo Allah ya tsaya a wani guri, Shehu Ibrahim yace ni ma na tsaya. Tamassak bi azyalin nabi mutabi'an mazahibahu wal mudasatu falala. E, ka riƙe gezzan manzo Allah. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya riƙe shi, shi ma sai masoya manzon Allah sun riƙe shi. Dalilin da yasa muka riƙe wannan shehunai namu kenan. Muna cikin wannan jawabi sai ga wasu dakaru guda biyu sun shigo, wanda yanzu Shehu Muhammad Nasir zai yi bayani ɗaya bayan ɗaya. Za a fara gabatar muku da malamai. Wasu jin su kuke, ba ku taɓa ganin su ba, to yau za ku yi tozali da su. Albarkan manzo Allah, akarmakallah.
An kaddamar da sauran ko? To shikenan. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Allah mai iko, mai kowa da komai, yau ranar Laraba 14 ga watan Jun 2023, mun haɗu a wannan babban zawiya da ke cikin garin Bauchi, zawiyar ɗaya daga cikin khalifofin Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wato wanda Shehu radiyallahu anhu ya masa tambari da Amirul Auliya'i, Maulana Sheikh Aminu Amirul Auliya'i radiyallahu ta'ala anhu, tare da dukkanin girmamawa da dukkanin haulinsa da kuma dukkanin almajirai da muridai da kuma sauran zawiyoyi wanda suka yi tattaki, musamman manya-manyan zawiyoyinmu na garin Bauchi, tun daga kan zawiyar Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma sauran dukkanin shehunanmu duka, kowa muna masa barka da zuwa wannan fili. Sannan kuma kamar yadda kowa ya sani, yau abin da muke zaune a nan mu yi shi abu ne wanda aka saba. Garin Bauchi ba bakon gari ba ne in an ce za a yi tsayuwa ko zama domin kare martaban shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alal hakika yau muna cikin farin ciki, bugu da ƙari farin ciki mai girman gaske, domin yau rana ne wanda muka samu halartar manya-manyan gwaraza wanda ana jin muryansu daga nisan waje. Sukan yi murya tun daga nan haka zai tashi ya nausa har ƙasan Amirka, sannan ya nausa har ƙasan da babu ƙasa, domin mala'iku ma suna sauraron abin da suke faɗi. Domin in ana faɗin manzan Allah ba iya mutane ba ne, duk yanda Shehu radiyallahu anhu yake da almajirai sai an ji. To shi kuma Shehu Ibrahim yana ce alautu bihar zakhirati wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala. Shehu har ya je yanda ma ya hau kan girgije, ya hau kan duwatsu, ya hau yanda ma ba mutane, domin kawai ya kira zuwa ga kalman Allah maɗaukakin sarki. To alal haƙiƙa a wannan waje akwai wa'inda ba su buƙatan a yi bayanin su wane ne su, musamman fuskokin da kullum ana tare da su, sai dai wanda wayewarsa ya karanci ko kuma rashin nemansa ga ilimi ya karanci. Musamman idan muka yi duba ga tawaga masu girman gaske daga manyan garuruwa wanda suka shigo mana, za mu yi duba daga tawaga na farko. Idan muka ce za mu kafin a nan kamata mu ɗauki Asimatul Faida, domin akwai Asimatul Nigeria, ita ce Abuja, akwai kuma Asimatul Faida, ita ce ina? Kano. Hina alautu Kano min du'ai burika fi Kano madal ana'i. Yace kharajtu fi Kano wa qalbi bi Kano limla wa ahbabi bi Kano sakanu, fa aina barhamu wa ma barhamu hatta fanau fi hubbihi wa hamu, wallahi laula annani fanaitu fi hubbi Ahmada haya'an mittu. To kafin mu je ga asimar Najeriya, za mu je ga asimatul Faida, Kano kenan, wanda mun samu tawaga da garin Kano na gwarazan malamai, musamman wanda ya suna wajen ba da kariya ga martaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a Sheikh Khalifa Abubakar ibn Sheikh Sani Maɗatai, wanda gwarzo daga cikin mujtahidai mujahidai, wanda a wannan zamanin idan har littafinsa bai iso maka ba, muryansa ya iso maka. Sannan a kusa da shi akwai Dr. Shehi Mustapha Sheikh Mai Jama'a, wanda wannan ɗaya ne daga cikin dakarun da suke ba da kariya, suka tsara mashiga dukkanin wajen da akwai makiya Allah, in da su hauro sun take da kafansu, wanda kuma muna tare da shi a wannan waje, za a saurare mu da shi a wannan waje. Sannan kuma akwai wanda ke tafe da wannan gayya, wato a Sheikh Muhammad Al-Arabi ibn Maulana Sheikh Mahmudu Salga, wanda kowa a wannan gari, musamman wannan zawiya, wato waje ne wanda shi Shehu Mahmudu Salga Ziyarorinsa bai rabu da wannan wajaje ba, bai rabu da wa'innan gidaje ba, kasancewar wato su asali ne a cikin ɗariƙan Shehu Tijjani da faidar maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Kuma tafi da shi akwai sarkin wato yaƙi na Tijjaniya ga baki ɗaya, wanda kowa idan aka ce ka yi duba a wannan waje za ka kalle shi, kai da kaga fuskansa kaga dakari, ka san wai aka ce wai aljani ya ce na ga aljani ce, amma ya na ganka a tsaye ban ga kana bari ba. To ashe baka, amma shi da ka gan shi da ka ga fuskarsa cewa ba wasa, domin ina ka fito kariya ne wa Annabi Muhammadu, ina ka fito kuma kariya wa zakirai, kariya ma wa'inda suke waliyai. To shine wato Sheikh Habib Yalo, wanda yana tare da mu a wannan wajen. A cikin kuma tawagar akwai wato Shehul Hadi, a Shehul Hadi wanda koyaushe in mun gan shi mukan tuna garin Madina, Madinan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ɗaya ne daga cikin wato hadimai na maulanmu Sheikh Abbas Sufiyanu radiyallahu ta'ala anhu. Sannan kuma akwai gwarzon Alkur'ani, akwai Saidi Mustapha na Madina da kuma su Saidi Murtala Kafinga, wato ɗaya daga cikin jikokin maulanmu Shehu Sani Kafinga radiyallahu ta'ala anhu. To akwai dai wa'inda suke da mu zo mu saurari kamar irin su Saidi Saifullahi Tukur, wanda zai zo ya shayar da mu yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To wannan a taƙaice tawaga kenan wanda suka fito daga Asimatul Faida, wato sun fito daga garin Kano, gari na masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To idan muka koma Asimatu Naira fa, wato anan in a ce FCT a Najeriya mu ana nufin ina? Abuja. To alhamdulillah muna da hasake wanda suke haskawa, musamman idan aka yi hange, idan fara da dama ne ko da ɗaya daman. To bari fara da mai tagumi. To aka kula, bari gabatar da Imam Sheikh Mustapha Adinga Alkusawi, wanda ɗaya daga cikin limamai na Abuja, babban masallacin Wuse Zanfo, wanda ɗaya daga cikin limamai ne jagorori na ɗarikan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kuma wanda yake ƙa'imi da tsayuwar wannan zawiya da shayarwa da ilimi ga baki ɗaya, wanda a wannan garin sananne ne, kasancewar a wannan gari ya samu hadda na Alkur'ani mai girma. Na'am, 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 ahlan, ahlan. A wannan gari mai albarka, a wannan gari mai albarka, muna cikin jawabi sai ga ɗaya daga cikin wato makusanta kuma khadimai na maulanmu Amir al-Auliya'i Alhaji Talle, wanda ɗaya daga cikin wanda suka tsaya wajen gabatar da maulidin maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a ƙasan nan baki ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi, ya marabce mu ko ya halarce mu a wannan filin taro, Allah ya saka masa alkhairi. To bayan Sheikh Mustapha Adinga, duk da sunan nasa tana da fassara da yawa, idan an fassara kowa sai ya ji daɗi. Wannan Adinga ɗin ba dan ɗazu akwai wanda ya faɗa abin a cikin kyauta ba, da in ce wani ya faɗa shi a masa kyauta, amma duk wanda ya faɗa za mu yi kyautan fassarar sunan Adinga me. To mi salatin mana. To Sheikh Mustapha Adinga, Allah saka masa alkhairi. Akwai Imam Sheikh Munir Adam Koza, wanda tsaban iliminsa kasancewar ya gigita mutane sai suka ce to ba mu ga ka zo da kwalin dakta ba, amma mu ba mu ga wani dakta fiye da kai ba. Shi sa aka ce Dr. Sheikh Munir Adam Koza. Amma abin mamaki, Sheikh Mustapha Dinga shi ma asalinsa Alkanawi ne, shi kuma Sheikh Munir Addaurawi ne ko Addaurawi, garin Alkashinawi ai. To shikenan. Haka ne aka ɗauka, haka ne, haka yake, haka yake, haka yake, haka yake. To alhamdulillah. Sannan kuma akwai Wato makwabtanmu wayanda za mu ce uwa ɗaya uba ɗaya muke, akwai ɗaya daga cikin manya-manyan shekunai gimagiman masu ba da kariya wa Annabi sallam, wato shine wanda sunansa ya yawaita a garin nan, wasu sun san shi, wasu suna ta nuna shi da yatsa tuntun ina kallo, wato a Sheikh Malam Aminu under 17, under 17 plus 4. Domin kai da ka gani aka ce maka under 17, ma'ana wajen ladabtarwa ne, eh, amma plus 4 kuma ka gane martaban da ake so a yi bayani. Wanda shi ma ya zo da tawaga ba tare da kakkautawa ba. Zan wuce ga nan garin Gombe, domin Sheikh Aminu under 17 da garin Jos yake. Akwai Sheikh Gwani Modibo, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan malamai garin nan sun ji daɗinsa so ɗaya suke ta kwaɗayin su sha cikin wato ƙamshinsa. Sheikh Gwani Modibo ɗaya daga cikin malamai ne wanda suke Allah ya musu baiwar zalaka da isar da saƙo da kuma ba da kariya ga martaban Annabi Muhammadu, wanda yana cikin manyan malaman da suke gabatar da tafsiri a garin Numan gabaki ɗaya. To a taƙaice muna da baki da yawan gaske wayanda wato in ce zan faɗi kowa da kowa abu ne wanda yake zan gajiya, amma kuma ba na gama faɗin bakinmu da suke nan bane. Zan dawo ci gaba da faɗin baki kamar yadda ana cikin yi. Kalmar bakin muna faɗin ta ne don kalmar girmamawa, domin idan an kira mutum bako mun lazumta masa wajibi mu girmama ka da umarnin Annabi Muhammadu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Amma ba muna faɗin bako bane dan bakunta, domin shi muridin Shehu Tijjani duk inda ya je gidansu ne, ba inda zai je a matsayin shi bako ne. Allah saka ma kowa da alkhairi. To a taƙaice domin mu tafi abin a gurguje, za mu ba da mintuna ɗan kaɗan mashi Sayyidi Saifullahi Tukur Yola ya ɗan gabatar mana da kasida kamar na minti 4, saboda lokaci ya ja kafin mu fara abin. Kafin nan sai mu tafi kuma ga malami wanda zai gabatar mana da karatu insha Allah. Imam Shafi yake shirya kai ma. Bismillah, bismillah.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Ba ni mutum ba rasulu mai ƙaunar ka ba, ai har barewa mun ji ta zo gunka. Ga madamo an ba shi harshe ya faɗa, kowa ya ji shi yana faɗar girmanka. Ya shaida aike ya yi imani da kai, jikutittire ya so ka yayi kukanka. Komai na wannan duniya ya tabbata, girma wajen Allah babu kamar ka. Du mai musu ya mace kawai da bakin ciki, Allahu ya zaɓe ka ya yabe ka. Kuma mu muna ƙaunar ka mun kuwa sallama, ka'i da aiki yadda rabbi ya baka. Kullum na roƙi ilahu na yi tawassuli, sunan kama daɗi idan na kira ka. Ya rabbi ga bawanka ya yi tawassuli, takwara ga Ahmadu shugaban bayanka. Burinsa shine karka bashi ya dakata a wajen yaban manzan ka mai ƙaunarka. Tun dai da imani da kai ya tabbata, to sa'in so hasken ka mai ƙaunarka. Na so a ce ba ma mutum aka yi wani ba, auta na gashi ne gabar ƙinjirinka. Na so a ce ba ma mutum aka yi wani ba, auta na gashi ne gaban ƙirjinka. Koko a ce hanci na takalminka ne, da na ji daɗi ko in zam sandarka. Na so a ce ni ne buraka don ka hau, ya Mustapha ni na fi so in ganka. Balle a ce ni ne Usamatu ko kuwa babansa zai dubare a ce sirkinka. Amma fa na gode wa Allah na yabo a gare ka Ahmadu, tun da dai na so ka, na so ka, na ko so Aliyu da Fadima, na so sahabbai ga shi ba na shirka. In har ana zancen ka sai in ji babu ni, Duka hankalina sai ya taru wajenka. Wataran in sa kuka ina ta bakin ciki domin ganin sanda na da gidanka. Wataran ko sai in yi murmushi in yi dariya, ƙaunar ka ta sa na zamanto ɗanka. Manzo, ɗabi'o'inka ko da an faɗa, duka mai rubutu zai gaza a yabanka. Allah ya ce hulukun azimun naka ne, kuma kyan halitta jalla bai tamkarka. Wani annabi daga kansa Adamu an faɗi, zo har ga Isa sun faɗo girmanka. Duk sun wuce kuma sun bayanin zaka zo, duka annabawa hakimai ne naka, sarkinsu ne kai ya Muhammadu Ahmadu. Ranar kiyama za ka hau matsayinka. To Allah ya sa a wannan rana Allah ka hada da mu a ciki baki ɗaya, mu gan mu a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum.
Kai, sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin wato masu makogaro na yabo ga shugaban halitta Annabi Muhammadu. Naga kowa yana yin maganan Alfazazi wani hatazzukal agsani ma saradibuha, sai dai amma kuma kowa hannun shi a dunkule kamar ana sallah. Idan ana yaban Annabi sallama ai bayarwa ake yi. Kissa na Maulan Shehu Ibrahim, an ce idan kana yaban manzo Allah gaban shehu, to ƙarshe da a nemi kai shiru, domin duk abin da ba a iya bayarwa shi zai doka ya baka. Saka in ana yaban Annabi lallai mu kara zage dantse mu yi ƙoƙari, Annabi baya rainawa. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan limamai, Imam Sa'id Alkanawi, wanda shi ma daga garin Kano yana tare da mu a wannan waje. Babba ne daga cikin limaman masallacin Juma'a wanda suke na ba da kariya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai manya-manyan alarammomi, suna da haƙƙin mu musu marabta, da manya-manyan zakirai da kuma manya-manyan sha'irai da dukkanin kuma masoya Annabi Muhammadu. Kowa ya kashe kunne, za mu fara abin da ya tara ma wannan waje. Yau rana ne da za ku ji muryoyin wa'inda da yawa ba ku saba kallon su ba. Yau ba zan gabatar da Imam Junaid Al-Irfan Digital Imam ba, saboda a nan wajen kowa ya san waye ne, kai ko bai tare ba ma an san waye ne. Baran kuma gabatar da zakin faida a Sheikh Abul Fati As-Sani At-Tijani ba. Ba zan gabatar da sauran wayin da suke malamanmu na Bauchi, irin su Sheikh Ahmad Isa Jaja, irin Hujjatul Islam Sheikh Burhanuddin, irin su Shehu Hadi Kakaki, duk ba su za ku ji a bakina ba. Yau za mu tafi kai tsaye ne zuwa ga Sheikh Abubakar Khalifa Sheikh Madatai, wanda insha Allah shine zai zamto mabudi na wannan taro, wanda kowa ya san sautin muryarsa in ana maganan kariya ne ga janabin Annabi Muhammadu. Shi za mu fara gabatarwa a wannan fili. Zai tattauna mana matsala, musamman abin da mutane suke cewa wai in ka girmama Annabi Muhammadu wai ka bar tauhidi. Shin akwai wani tauhidi da babu Annabi Muhammadu? Akwai tauhidin da babu manzon Allah? Mu ba mu gane wani karatu ba idan an cire Annabi a cikin karatu. Duk tauhidin da babu Annabi, to wannan tauhidin wuta za ta kai ka. Saka kaɗai ta Allah ɗaya muka sani shine kaɗai ta Allah irin ta Annabi Muhammadu. Saka insha Allah a gurguje, Sheikh Abubakar Madatai, ina bibiyan lokaci, za mu gabatar da ku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am. A wajen ku a zaune ma za su
Masha Allah.
Za su gabatar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, mahalarta wannan taro mai albarka, tun daga manyan shehunnai da wanda sauti ko murya ko kuma hoto yake isan musu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a gurguje saboda lokaci, kuma na ga malamai da yawa, so ba zai yiwu a tsawaita jawabi ba. To amma dai mu sani al'umma, a wani lokaci ya zo mana yanzu na bayyanar abubuwan da ake rufewa. Babu shakka a su wayannan bangarori da kullum aikinsu wato shine cin dunduniya ta bayan Allah. To idan muka duba da kyau za mu ga kafin su fara taɓa bayan Allah akwai wani abu da suka fara yi, sai suke tasatturi da iya bayan Allah kaɗai, suka ƙyale babban bangon, duk da cewa an yaƙushi wannan babban bango da abubuwa kala-kala, wanda wannan shine mahallin da nake son yan uwa su kalli wannan abin da kyau su mai da hankali kansa. Yau da a ce wato su wayannan mutane saɓani ne na fiƙihu ko saɓani ne na wani ilimi daban, to wannan za ka yi mutane hanzari domin ana samun saɓani a ko'ina, amma ba a yin saɓani akan Annabi Muhammadu. Babu shakka duk mumini na ƙwarai ba zai yi saɓani ba, ba zai yi mamaki ba idan an ce ga wani abu wanda yake alfarman manzon Allah ne, wanda Allah ya bashi, al'umma suke kansa. Domin masu kwatanta annabi da hankali ko kwatanta annabi da nassoshi, to wannan suna shiga matsala ƙwarai da gaske. Ai babu wanda a cikin sahabban manzon Allah bai san ayar da Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir ba, har zuwa ƙarshen aya. Amma a lokacin da aka yi manzon Allah ƙaho, ai manzon Allah ya ba Abdullahi bin Zubair, ya ce je kai jinnan inda ya dace. Abdullahi bin Zubair ya fita da wannan jini, yana fita waje ishanyi, ya dawo gurin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi ya kalle shi ce, Abdullahi bin Zubair, ya kai da jinin nan? Sai ce, Rasulullahi, ka ce in kai shi inda ya dace, kuma na kai shi inda ya dace. Annabi ya kalle shi ya murmushi, ya ce anya ko ba shanyewa kai ba? Yace wallahi shanyewa ne ya Rasulullahi. Annabi ya to shikenan, wailul laka minan nasi wa wailul lin nasi minka. Wannan suka ce tambari annabi ya masa na sadaukantaka domin jinin manzon Allah ya shiga jikin jininsa. To shi wannan jini da aka sha, Annabi sallallahu alaihi ya halatta masa, tunda malaman duk da suke kawo kissar wannan abin da ya faru da kuma kissar ita wannan wato mai yi wa manzon Allah hidima wacce ta ɗauki bawalin manzon Allah ta shanye. Annabi ya ce ya aka yi da wannan bawali? Ta ce ya Rasulullahi, tashi ne kumtu wa ana da shanatun fa sharibtuhu wa ana la a'lamu. Ta ce ya Rasulullahi, tashi ne ina mai jin kishirwa sai na shanye, ni ban san bawali ba ne ba. Annabi ya ce da ita lan tashtaki waje abada nake abadan, daga yau ba ke ba ciwon ciki har abada. Malamai suka ce da wancan wanda ya sha jini da wannan wanda ta sha bawali, annabi bai umarce su wani je wanke baki ba ko kuma ya je ya canja wani abu, domin abin da aka sha an sha ɗahiri. To wanda ya ce a ai tunda an ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu, alif da lami na jini an sa masa istigraqi na jinsi baki ɗaya, duk jini haramun ne. To su sahabban manzon Allah sun san Annabi sallama baya cikin wannan umumin. Jinin manzon Allah daban ne, bawalin manzon Allah daban ne, kamar yadda manzon Allah yake daban. To aqidarka ba za ta yi kyau ba sai ka mai da manzon Allah haka. Akan kowane al'amari ka miƙa manzon Allah kulliyarka sai ka zama lafiya. Lokacin da aka je yaƙin Mutata, Annabi ya faɗa tun kafin a tafi yaƙin, ya ce Jafar fito, Abdullahi dan Rawaha fito, Zaid dan Harisa fito, kuma kowa ya sallama da iyalansa a lahira. Kuma da suka fito aka kuma je yaƙin, ana can Annabi yana ba da labarin live, yana cewa mubashar, yana cewa an yi wa Ja'far shahada, an yi wa Abdullahi bin Rawaha, an yi wa Zaidu, an duk Annabi ba da labari. Yace to amma tutar bata faɗa ba, ta faɗa hannun wani mai wani takobi daga takubban Allah, shine Khalid dan Walidu. To da aka dawo, Ja'far dan Abi Talib Yayan Sayyidina Aliyu, Allah ya karɓe shi a wannan yaƙi, wanda shi ya kiransa Jafar Dayyar. Akwai matarsa Asma'u bintu Umais. Manzo Allah sun ki tambaye ta, ya ce ya aka yi bayan sun gaisa, Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya ji kansa. Sai ce tasallabi salasan wa fa alima badalaki, je ki kwana 3 kin gama yadda ke baki ɗaya. Ba Allah ya gaya mana salasa ashurin wa ashara ba, arba'ata ashurin wa ashara ba, arba'ata ashurin wa ashara. To Allah annabi sai ba nan Allah ne faɗa ko? To sai manzo Allah ce to tasallabi salasan wa fa alima badalaki, je ki kwana 3 kawai shikenan magana ta wuce, ki dawo ki zo ki auren ki. To ai shi annabi sai kai masa haka zaka zauna lafiya. Yayin da kace a ai akwai nassi, nassin yayi maganin ka, billahi allazi la ilaha illa huwa. Sha'anin manzon Allah ya wuce wannan baki ɗaya. Sai ka miƙa wa manzon Allah kulliyarka, to sai ka zauna lafiya. Ai Allah ya ba manzon Allah dama yayi takhsisin umumin Qur'ani inda aka yi idlaqi yayi taqayyidin sa, sai manzon Allah shi kadai kawai. Za mu ji Allah ya faɗa abu, sai ka ji ba Allah ya ce akan sha'anin Makka wa man dakhalahu kana aminan ba, ma'ana wanda duk ya shiga Makka wajibi ku amintar da shi. Amma manzo Allah ya ce da aka zo Fathu Makka, ya ce idan an ga wato wani da wani da wani, sai ce uqtuluhum walau ta'allaqu bi astaril ka'bati, a kashe su ko sun sami yankin Ka'aba sun lulluɓa. Wani mai ce ah to ya Rasulullahi, ai Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina, ba dama wannan. To haka ake so tsakaninka da annabi, ka miƙa masa kulliyarka ka zauna lafiya. Kuma ta nan ne hasake za su yi ta zuwan ma, ka san haƙiƙanin manzon Allah kenan. Amma yayin da kace a'a ai kaza kaza, ai za ka kwatanta annabi da hankalinka, ka shiga matsala algaba ta malam. Yanzu lokacin da annabi ke ba da labarin cewa duk mutum in ya mutu, hadisi ga cikin sahihaini, yana shiga kabari za a ce ma za ta qulu fi hadha rajuli, sai a nuna masa annabi Muhammadu. Hadha rajuli fa ishara ce zuwa wanda yake gashi. Kuma gashi a lokacin da annabi ke ba da labarin nan yana doron ƙasa, sahabbai suna kallon annabi Muhammadu, amma gashi a cikin kabari. Ka san wani bagida da ce maka yanzu Shehu Tijjani ya ga annabi Muhammadu, ya taso daga Madina ya zo garin Fas, bai san annabi Muhammadu ba, bai san annabi Muhammadu ba. Ko a ce ai annabi zaka iya abu kaza tare da shi idan ina nan da rai, to waye gaya maka yanzu bai da rai? Mu abin da muka sani cewa al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna. Wannan shine hadisin manzo Allah ingantacce. Annabi ya ce annabawa rayayyu ne suna sallah a kaburburansu. Ai ba ma manzon Allah ba. Ca nake lokacin da manzon Allah ya tafi Isra'i, ya biyo ya ga annabi Musa yana sallah a kabarinsa, ya tafi Baitul Maqdisi suka yi sallah annabi Musa, ya tafi aka je sama ta ɗaya aka tara masa annaba sai ga annabi Musa, ya tafi sama ta shida sai ga annabi Musa. Amma sai annabi Muhammad shi ya gagara haka. Annabi Isa manzo Allah ce na gan shi kai ka annahu kharaja min dimasin, kai ka ce ya fito daga ɗakin wanka, ga alamu nan na kaza na kaza tare da shi. Amma sai annabi Muhammadu shine wanda za a maida a yi takasirin matsayinsa a gurin Allah. Saboda haka annabi Muhammadu ƙarshe ne. Ina son zaman lafiya da Allah, to miƙa wa manzon Allah kulliyarka. Kuma saboda kar na tsawaita jama'a, ɗazu mun ɗauko wani jawabi aka datse ni cewar kamun kafa da manzon Allah. Kun san su mutanen asalan daga cikin rigingimunsu, wato wanda duk ya shafi manzan, ina so duk mutumin da yake shinshinan wancan ɓangaren ya lura da kyau, ya kalli duk wata mas'ala. In ka an cika cewa hadisun da'if, hadisun munkar, hadisun kaza, to duba farlan manzon Allah ta fi yawa a cikinsa. Saboda haka mutum ya yi wa kansa kiyamul laili. Kai za ka zauna a gurin da kullun da an faɗi manzon Allah so ake a cire darajarsa, a rage darajarsa. In an ce annabi ne fiyayyen halitta baki ɗaya, sai a ce a sayyidu walad adama dai kawai ya dafi yan adam, amma sayyidul khalqi ko kuma afdalul khalqi la nasa. Sun ce babu nasi, su ba su yadda ba. Wasu ƙarar ma suke fitowa sam sam, in ma hadisi ya zo an ce ai gashi a cikin Sahih Bukhari annabi ya faɗa a cikin hadisi ya quluna min qawli khairul bariya, sai sai a wannan ai lafzun shaz, shazun bi marra la yuhtaju bi, ba aka hujja da wannan. So a gurin su har yanzu ba su samu hujjar da za a ce annabi shine fiyayyen halitta ba. Yanzu dan Allah banda lalacewa, daga cikin littafin da Imam Suyuti yayi akwai wani littafi mai suna Al-Iklil fi Istinbat Tanzil. A cikin wannan littafi shi kawai abin da ya tattaro a cikin littafin, duk wata aya da Allah ya magana sai an ce to ga istinbadin da malamai suke a cikin wannan aya.
Da ya zo kan kuntum khayra ummatin a cikin Ali Imrana, sai to ai tunda Allah ya ce mu al'umman manzon Allah mu ne fiyayyen al'umma, to babu shakka sai ya zama to annabin mu shi da fiyayyen annabawa. To irin wayannan dalilan suna nan ba za su irgu ba, kuma ba lokacin ma da za a shimfiɗe su. To amma dai wannan abu ne a fili, sai dai muna zakar da wanda suke inkarin wannan hakikar cewa annabi Muhammad shine afdalul khalqi. Wan aqada al ijma'u anna al Mustafa afdalu khalqillahi wal khulfu tafa, kamar yadda Imam Makari at-Tirmidhi ya faɗa a cikin Idatu Dujunna fi itiqad Ahlus Sunna. Ijma'i ya haɗu cewa manzo Allah sallama shine fiyayyen halitta duka, babu saɓani. To tunda ijma'i ya haɗu, me hukuncin wanda ke ta ijma'i? Dan wuta ne kai tsaye, ba wata magana. To wa man yushaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Dan wuta ne. Saboda haka mu kiyayi kanmu. An ce tawassuli da manzon Allah abu ne mai kyau, ana yi. Suka ce ai ba za a yi ba, ba za ka ce ai Allah ya maka dan manzon Allah ba. Wani gurin ma suka ce ai da wanda ice Allah ya masa dan manzon Allah gwara Abu Lahab da Abu Jahil da shi. Haka yazo a cikin littafin Kaifa Nafhamu Tauhid. Wannan littafin na wani mutum ne a cikin su mai suna Ibn Bashmil. A cikin littafin sa yace wai Abu Lahabin wa Abu Jahalin ashaddu iman, da Allah ku ji ibarat, ashaddu imanan wa akhlasu tauhidan min almuslimin allazina yaquluna la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah wa yatawassaluna bil anbiya'i wal awliya'i. Wai gwara Abu Lahab da Abu Jahil da musulmin da zai tawassuli da manzon Allah ko kuma ya tawassuli da waliyan Allah, gwara Abu Lahab da Abu Jahil da shi. To amma wannan sun makara. A cikin hadisin Sahih Bukhari, hadisi na 1010, Sayyidina Umaru yana cewa Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina. To yanzu a nan wajen Sayyidina Umaru, tunda an ce gwara Abu Lahab da Abu Jahil da wanda ya tawassuli da manzon Allah, to Sayyidina Umaru nan gashi ya ce Allahumma, sai ce inna, kaga jam'i ne. Yawa, inna ba ta yi inni ba, jam'i ne. Kunna istimrari ne, ma'ana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba suna tawassuli da manzo Allah. Idan ka ce gwara Abu Lahab da Abu Jahil da wanda ya tawassuli, to me matsayin Sayyidina Umaru? Me matsayin Sayyidina Umaru anan? Sannan ba abun yayi ya wuce Sayyidina Umar jama'a, domin hadisai da suka tabbata wanda har daga cikin aljihunsa sun yadda cewa manzon Allah ya koyar da tawassulin nan. Kuma bar ma dai yau kan a kare ta, akwai wani karatu da basu gane shi ba jama'a, mutanen nan ya kamata a basu shi. Ibn Taymiyya shine mutum na farko a duniya da ya fara cewa tawassuli haramun ne. Shine mutum na farko, amma bayan bincike ya miƙa, Ibn Taymiyya sai ya tuba, sai ya janye. Wannan hakika ya kamata su santa. Sai ya tuba ya janye. Bayan ya tuba ya janye, kaga dai shi ya kawo aƙidar kuma shi ya janye ta. Saboda haka yanzu an je lahira ko su waye jagoran ku a cikin wannan ɓangaren? A Ibn Taymiyya ya fita, ya tuba, yi shi ya tuba, sun kama kafan wala ne kawai, ba wata magana. Ibn Kasir da kansa ya faɗa a cikin Albidaya wan Nihaya a juz'i na 14 a tarihin Ibn Taymiyya, yace Ibn Taymiyya ya ce da mu a yi tawassuli da manzon Allah, yace istigasa ce ba za a yi ba, amma lakin yutawassalu bihi wa yutashaffa'u bihi ila Allah. Wannan inji Ibn Taymiyya, ɗalibinsa Ibn Kathir ya kawo a cikin Albidaya wan Nihaya. Saboda haka ya kamata su gane, ko dai a tuhumi Ibn Kasir da cewa ya rawaito abin da su ba su yarda da shi ba 'yan zamani, ko kuma a je lahira ba ku ba Ibn Taymiyya, sannan kuma tawassulinku da kuke ki ba za a yi da manzon Allah ba, ba ku da jagora a cikinsa. Amma jama'a mu ji da kyau, tawassuli da manzon Allah an yi shi tun kafin wato bayyanar manzon Allah, an yi shi bayan manzon Allah ya bayyana yana mai 'yan shekaru, yana zanin goyo, an yi tawassuli da manzon Allah. Manzon Allah da kansa ya yi tawassuli, sannan manzon Allah ya koya tawassuli, sannan bayan ƙauran manzon Allah sahabbai sun yi tawassuli da manzon Allah. Wannan abubuwa ne guda biyar wanda su zan faɗa a gurguje saboda lokaci, sai in ƙyale. Abu na farko, kowa ya san abin da ya faru na sayyidina annabi Adam lokacin da ya ci wannan ganyen bishiya, ya daga hannu ya ce Allah ina roƙonka albarkacin manzon Allah ka yafe min wannan abin da nayi. Sai ce Adam ya kasan manzon Allah bayan ban bayyana shi ba? Wannan hadisi gashi Hakim ya rawaito a cikin Musnad. Sai ce ai na duba cikin aljanna sai na ko ina an yi mata ado da Muhammadun Rasulullahi, ko ina da sunan manzon Allah. Sai ce to wannan isa na ga babu, wato shine mafi kusanci zuwa gare ka, bari in kama kafa da shi.
Sai ce kai gaskiya ya Adamu, kuma ka sani ma ba dan shi ba da ban halicce ka ba, ka je nema gafara saboda shi. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce kamar yadda Hakim ya faɗa a cikin littafinsa. Ko da Imamu Zahabi ya wata magana a cikin magana wannan hadisi, to dama wato wanda ake tuhuma wani mutum ne mai suna Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, shine ɗaya daga cikin marawaita wanda ake ganin mai rauni ne a cikin ruwayar. To amma waye ya soki Abdurrahman bin Zaid bin Aslam? Shine Imam Malik, shi ya fara sukansa. Shi kuma Imam Maliku ya inganta wannan hadisin, domin abin da ya faru na kabiyar Abu Ja'far al-Mansur, lokacin da aka zo masallaci yana tambayarsa ina zan kalla ne addu'a, a astaqbilu al-qiblata wa ad'u am astaqbil Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kalla al-qibla ko kuma kalla Annabi Muhammadu? Yace walima tasrifu wajhaka anhu, ya zaka juya fuskar gaban manzon Allah, wa huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adama. Kaga anan Maliku ya inganta wannan hadisi a aikace. Saboda haka tawassuli manzon Allah tabbatacce ne, babu wata magana. Wannan an yi shi kafin wato bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da annabi yana cikin zanin goyo. Hadisi gashi shi ma a cikin Sahih Bukhari, a cikin kitabul wato istisqa, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗazu nake kawo shi ban karasa ba aka datse ni. Annabi sallallahu yana cikin masallaci. Eh na'am, au to eh nan ne yanzu kai ne mai gabatarwa ba, gaskiya ne. To ana cikin sallah, ai ana cikin yin huduba, manzo Allah ya huduba, sai ga bala ya ce ya Rasulullahi, ka roƙan mana Allah ya mana ruwa. Annabi yana yadda yake, sai ya daga hannu. Duk mutumin da yake yin huduba ya ba wa alƙibla baya, ya kalli al'umma, duk limami haka yake. To haka manzon Allah yake a wannan lokacin. Shi yasa a wancan gaba a cikin Sahih Bukhari, sai Bukhari yayi babi, yace babun addu'a ghayr mustaqbil al-qibla, yin addu'a ba sai ka kalli alƙibla ba. Annabi yana haka ya daga hannu ya addu'a, sai ga ruwa ya sauka. Ka san yanzu da ka je gaban shabbaki, wai ba za ka kalli kabarin manzo Allah kai addu'a ba, wai sai ka ba wa kabarin manzo Allah baya sannan kai addu'a. Wannan kuskure ne. Amma in an sa ka baya da zaka sai ka hakura, ko kuma ka hakura da addu'a baki ɗayanta ka fita waje, ba shi kenan ba, ya zama lafiya ma. Ka ba dai annabi Muhammad baya, gwara ka hakura da addu'a baki ɗaya, wallahi tallahi. Saboda haka ba a kallon wani guri ai addu'a a gurin kabarin manzon Allah, manzon Allah yake kalla. Wannan shine abin da magabata na ƙwarai kai mu abin da muka sani hatta a cikin Aqrabul Masaliki, gawa in za a mata sallah sai an juyo ta kalli rauda. Haka ake yin sallah, mu abin da muka sani kenan. To kawai dai abubuwa da suka zama a yanzu ga yadda abubuwa suka sai addu'a. Saboda haka wannan a lokacin da ya addu'an nan, annabi sai ga ruwa ya sauka, manzala ya murmushi, ice ina ma Abu Talib yana da rai da idan sai ya sanyo. Yace wane ne zai tuna mana baitocinsa? Sai na ce ya Rasulullahi, ai gani. Yace ko kana nufin wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi thimalu yatama ismatul lil aramili. Wa da Allah maka wannan baitin jama'a, iya kawai sadrul bait banda ajuz. Wa abyadu, manzon Allah fari ne, yustasqal gamamu bi wajhi, kana sana cewa in an ce ayi tawassuli da manzon Allah, a ayi tawassuli da addu'ar manzon Allah. To mun ji yustasqal gamamu, ana neman shayar da ruwan sama bi wajhihi, to bi du'aihi kenan. To wajen dai zati ce ko a Qur'ani da mun karanta a Jalalaini, wa yabqa wajhu rabbika, sai a ce ai zatuhu, ko ba haka bane ba? Saboda nan da aka zo bi wajhihi, da zatin manzon Allah. To ai shi ai rainin hankalin da ba zai yi bane a nan wajen. Bi wajhihi ba zai yi ba, ma'anarsa bi zatihi, da zatin manzon Allah. To wannan an gama wannan ɓangaren. Sai lokacin da manzala da kansa shi kuma yayi, hadisi ya zo kamar yadda wato Dabarani ya rawaito da wasunsu, sannan Majma'uz Zawa'idi Haithami ya kawo shi a cikin littafinsa, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wato lokacin da Fadimatu binta Asadin, baba sayyidina da ta rasu, Annabi ya shiga cikin kabarinta ya ce Allah ka gafara ga mahaifiyata bayan mahaifiyata, domin ta riƙe manzon Allah. Ya ce ka yalwata kabarinta, sai ce albarkaci na, in ji manzon Allah, da kuma albarkacin wayanda suka wuce bayana. Ina masu cewa ba za a yi tausi da annabi ba saboda bayan ya rasu? To annabi ya ce albarkacin wayanda suka wuce bayana na daga annabawa. Kaga annabi ya tausi da wanda sun rasu ma a da'awar masu faɗar rasuwa. Shi ne ya da don mu a wajen mu rayu ne, al'anbiya ahya'un. Shi sa Imamu Suyuti, Allah saka masa alkhairi, da ya tashi littafi akan wannan matsala sai ce tambihul a'a, wato Yadda ya kira littafin, ai littafi ne wanda ya shi na fito da abin fili ko cewa su annabawa rayayyu ne. Ma'ana ya gaya, wato ina gaya wa masu hankali. Eh, na manta sunan littafin, amma dai ina nan a cikin Alhawi, wanda littafi ne wanda zai shi akan wato bayyana wa cewa annaba rayayyu ne, amma masu hankali. So kaga wanda bai yadda ba, kaga ba shi ba da shi yake magana ba kenan. A wannan na ganin manzon Allah ne. To wannan ɓangare ɗaya kenan. Sannan ga Imam Al-Baihaqi ya littafi Hayatul Anbiya, sunansa kenan Hayatul Anbiya. A ciki ta kawo wannan hadisan na rayuwar manzon Allah cikin kabarinsa. Saboda a wannan ɓangaren kenan, a manzon Allah rayayye ne, kuma yayi tawassuli da kansa, yayi tawassuli da annaba da suka wuce bayansa. Sannan har ila yau ya tabbata a cikin hadisi, a hadisin da Ibn Hajar ya ce hadisi ne ingantacce. Ka san shi ka'ida hadisi, in ba dan raina hankalin da ake mana a wannan zamanin ba, shi hadisi kafin wani mutum, ba bature ba ko bahaushe ne, zai fassara maka hadisi ko zai inganta maka hadisi, to akwai ka'idoji. Hafizi ne shi, ya haɗa hadisi 100,000 a kansa da isnadi da matani zuwa manzon Allah. Ya ce haddasa ni wani, kala haddasa ni wani, kala haddasa ni wani, har sai ya zo kan annabi, sai ya ce innamal a'malu binniyat, sai mace to ɗaya kenan. Saura na biyu, shi ma haddasa ni wani haddasa. To haka sai an kawo hadisai 100,000 aka, sannan mutum ya zama hafizi, sannan ya samu damar ingantawa. Wannan ba da ka ba. Wazal hadisa wasafu fahtasa bi hafizin kazal khadibu nassa wa huwa alladhi ilayhi tashihu yurja'u wa ta'dilu wa tajrihu. In kaga an koma wajen mutum a wajen ingantawa da raunanawa, to sai ya zama hafizi. Shine man ahada bi mi'ati alfi hadisin. Ba yan rainin hankali kawai mutum ya je jami'a sai ya dawo, wai wai shi ma yanzu na inganta, na raunana. Wannan iskanci ne, wallahi iskanci ne, ba daidai ba ne ba, kuskure ne babba. Saboda Ibn Hajar ya inganta wannan hadisin da zan faɗa, shine hadisin Malikud Dar, hadisin da a lokacin da aka yi fari zamanin Sayyidina Umar, ina nan Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, yace hadisi ne ingantacce. Yace sai gashi Maliku, wato Bilal bin Haris al-Muzani, ya zo gaban kabarin manzon Allah, yana zuwa yace ya Rasulullahi, ku ji maganar jama'a, yace ya annabi yana kabarinsa, ya Rasulullahi istasqi li ummatika fa innahum qad halaku. Wannan bawan Allah ya koma gida sai mafarki da manzon Allah. Annabi ya ce masa ka ga wa Sayyidina Umaru za a yi ruwa lokaci kaza, kuma ya gaya masa alkayis alkayis. Ya kuma zo ya gaya masa, Sayyidina Umar ya farin ciki, bai ce a ka zama mushriki ba, ya za ka je gaban kabarin manzon Allah ka ce ya Rasulullahi? Irin yadda yau za a ce mana ya za mu ce da manzon Allah ya Rasulullahi? Kai aikin naka in bai haɗa Rasulullahi ba, ina zaka? Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka. Shine fa aqidar taka fa, shine tauhidi ya tsaya, shine tauhidi ya tsaya. Idan ma baka zo gurin manzon Allah ba, munafiki ne kai. Allah ya ba mu labari a cikin suratul munafiqun, gashi abun a fili. Eh, wala ga ta'ala ila rasul yastaghfiru rasulullahi ba lawaw rusahum, ka gani? Sadaka ai kaga munafikai, munafincin kenan a fili. Jama'a, Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah. Na gana ta nuna min lokaci, to na haƙura, amma ban ƙarasa ba, sai dai ma haɗu wata rana insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To insha Allah. Masha Allah.
Akwai umsiya gobe insha Allah. Eh, subhanallah. To alhamdulillah, Allah saka wa Shek Abubakar Khalifa Madace da alkhairi. Jawabin da ya mana dai a taƙaice abu ɗaya ne, shine sadaukar da rayuwa da tunani da kima ga janabin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maulana Shubran yana cewa alaihi salatullahi summa salamuhu wa habtu lahu kulli jinanan wa laqlaqa. Yace na ba wa annabi komai na, da zuciya da abin da ya ɓoye, da harshe da abin da ya tattaro. Allah bar mu da annabi sallallahu alaihi wasallama. Saka muna maraba da Sheikh Sirajo Ibn Maulana Sheikh Hassan Dajin, wanda ana cikin wannan karatu ya shigo wannan fili, wanda idan yana jawabi akan manzan Allah wasu garin ma sai ka ji an ce an suma. To Allah ya saka masa alkhairi. To anan za mu je na gaba, lokaci za mu ƙara ɗan matse shi, dan na ɗan yi ta miƙa mai namba. To amma ina tsoron nima suna na ya zama irin sunan Sheikh Munir, dan na je na ta ce an tare ni ne ban gama ba, an tare ni ne, to ni ba tare ka ba. Saka insha Allah za mu koma zuwa ga Dr. Mustapha, shi mai jama'a, a ɗaya daga cikin.
Wanda Allah musu mauhiba na ilimi, amma kuma suna nan a ɓoye. Domin wato Dr. Mustapha, Dr. Shehi Sheikh Mustapha Mai Jama'a ɗaya ne daga cikin wanda Allah subhanahu wataala ya musu baiwa na ilimi da kuma rubutu na talifi a cikin Larabci da kuma fahimta na ilimin hadisi. To kuma insha Allah zuwa gare shi za mu je, mun ƙara matsa time ɗin. Sha Abubakar Maɗatai na bashi hadda lokaci na ne insha Allah. Minti 10.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ‘Yan uwa da muke tare da su a wannan wuri, tun daga manya-manyan shehinnai da kuma dukkanin wanda ya zo gurin nan saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillahi, a gurguje saboda yanayi aka na lokaci, jawabi akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wajabcin ɗan farewa manzan Allah idan mutum yana son tsira, wannan abu ne mai yawa wanda ba shi da iyaka. Amma a gurguje, na san abin duk da yake ta zaburarwa shine kadiyar da ta faru, ta faro a wannan gari, ta kuma fara yin naso a garuruwanmu, na samun waɗansu malaman turmi. Ni na sha malaman turmi, kawai mutum ya je ya yaƙi da jahilci, ya yi bari wa biba, ya iya karanta Larabci, ya zo ya hau turmi, ya ba yaro waya, ya zauna ya ta iskanci, ana cewa malami. To ƙaro irin wannan ya cika ko'ina. Abin da ya sa na faɗi haka, yanzu idan ba irin wannan karatun ba, musulmi wanda aka ce annabi, ba sai an maka bayani aka ce a annabi, ko ƙaramin ƙaramin kamus ka duba na Larabci ka sa annabi, zai ce maka al-mukhbiru anillah. Ƙaramin kamus na Larabci kaka ma shiga wani tabin tauhidi, annabi Allah ne ya aiko, amma wani ya buɗe baki ya ce baya bukatarsa. Kaga wannan an ce masa malamin turmi ma an masa adalci. To a gurgurun saboda lokaci zan nan ba da haske ne ga yan uwa don a daina damuwa akan irinsu. An ce kowane tsuntsu tarbiyyar gidansu yake yi. Wannan tafiyar tasu akan wannan manhajin ta ginu, kuma ban ga laifi ba idan lallai na hazarar da mutane a kula. Duk inda ka ji, kamar yadda malam Madate faɗa, duk inda ka ji yanzu, duk inda wanda yake gunnan da wanda yake kalla online, wallahi yana ta jin daɗi an yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk inda suke ana fara faɗan kana ada ajal launi, kana azharar launi, ada aja, ana fara faɗa sai garin su ya ɓaci. Me dalili? Ga mutanen can suna faɗan hadisai da ifai. Dama yana daga abubuwan da ya zama musu tarnaki a rashin ganin girman sayyidina Rasulullahi, cewa hadisin bai inganta ba, da ifi ne. To yana daga alamomin su wannan tafiyar ta gina kaka. Zan ba da misalai. Tashin farko da ka fara yin magana, hujjarsa ta farko za su ce Qur'ani da hadisi, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi, amma ba ita bace ba. Qur'ani da hadisin da zancen salaf din sun yi hasar ɗinsa ne akan mutum ɗaya kawai, shine Shehul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama. Shi kadai duk abin da ya zo na addini in ba ta nan ya zo ba Qur'ani da sunna ba ne ba. Shine Qur'ani. Duk inda ka ce yanzu wani sai ma ya ɗauka, da Allah mutane su fahimci wannan, in ana magana sunna da salaf sai ka ɗauka ba Ibn Taymiyyah nan sa'an sai Imam Malik ne a zamani. Alhalin sai da aka yi shekara 700 ana musulunci, an gama komai, sannan ya zo shi ma arzikin wasu ya ci. Idan ma babu shi da musulunci, idan ka cire da abin da ya da musulunci. Amma sai yanzu kuna magana da mutum sai ka ce masa meye hujja, meye wani hujja magana magabata, sai shi ai Shehul Islam ya ce. Wai Shehul Islam an yi shekara 700 da gina abu, ka zo ka faɗi, ai ba hujja ba ne shi. Shi ma ka koma inda ya koma, me na farko suka ci. To tarbiyya ce ta wannan matafiya tasu. Na babba da misalai Shehul Islam Ibn Taymiyyah kansa, ni ina faɗa tare da ladabi tunda malami ne, dan su gane ba zagin sa nake wani ma na san shi ba, bakin sa nake ba, amma su gane tafiyar su turran gini turran zane aka gino ta da kuskure, aka gino ta da wannan mugunyan ginin nakin annabi. Ba na so, ba na yadda a ce makiya annabi ne, amma tasarrufin su da aikin su ya sa hakan dole a faɗa. Ko da baka faɗa ba, tasarrufin su ya nuna. Mutum kai a faɗa annabi ya ji haushi, A yaba annabi shi hadisi da ifi ne, amma a ce a faɗi wani abu can a ce wai an danganta manzo Allah yana kaza, a nuna bashariya, ya ce eh hadisin ya ji daɗi. Wani irin mutum duk inda suke. Akwai wani da nan ji an kawo masa hadisin cewa wai a manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi biyan buƙata ta ɗan adam a tsaye. Mu ka san a karatu tun daga zauri, na sha faɗa, malamanmu na zauri tun daga ainihin littafin ƙawa'idi da ahalar nan ake koya mutum. Ba za ka ji malamai sun iya ce maka bawalin annabi ma. Izziya ne sai ka ce maka gair fadalatil anbiya. Ba zai cewa ya faɗi cewa kaza dan adam na rasa ne bawalinsa, sai ce amma gair fadalatil anbiya, saboda ba zai cewa banda bawalin, sai ce gair fadalat. To duk wanda ga katin dan tasha ne, ba a gun malamai ɗauka ba. To shi islamun kansa a cikin littafin Minhajus Sunna yana yin magana, mujalladinsa na biyu, yana yin magana akan cewar in shi a sai na Ali shine al-Faruq, ba sai na Umar ba, saboda al-Faruq yana nufin allazi yumayyizu baina ahad al-haqq wa ahad al-batil. Ibn Taymiyyah sai ce to ai in dai ana nufin Sayyidina Ali shine al-Faruq, bi ma'ana annahu yumayyizu baina ahad al-haqq wa ahad al-batil, fa hadha la yaqdiru alayhi ahadun min al-bashar, la nabiyyun wala ghairi. Ba wani wanda ya isa ya gane wayannan akan gaskiya suke, wayannan akan bata, ko annabi ne ko waye, babu shi, la nabiyyun wala ghairi. To a haka zaka ji maganar sadahiyya kamar ba wani abu, amma wani abu ce babba. Wannan ne ce la yaqdiru alai ahadun min al-bashar, ba wanda isa ya gane mutanen kirki da ba na kirki ba, amma ba shi yana ganewa. Shi da ya faɗa kuma shi Ibnul Qayyim din shi ne yake rawaito kuma al-Madariju, shi kuma gashi ya ce yadkhulu alayya ashabi fara a'yunihim wa wujuhum umuran. Sahabbai na da sun shigo ina kallon idan su nake ganin me yaran su. Yace to akar kallah a dinga gaya mana mana. Yace a'a. Yace ai law amalta na bi zalika lakana adha ila al-istiqamati was sala. A gaya mana mana ma dan gyaru. Yace a turiduna na akuna mu'arifan ka mu'arifil wilat, so ke zama dan duba. Shi fa ya da ya ga fuska yana ganewa, amma ya ce ba wani annabi ma da ya sai gane na ƙwarai da ba na ƙwarai ba. Yanzu wannan ka ce ba tarbiyya ce da suka samu ta da asali ba. Uwan mu'minai a Sayyida Fadima, Sayyidatu Nisa'il Alamin, aka ce ta gina wa kanta gida bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta sa mai suna Baitul Ahzan. Ba abin da take yi sai damuwa da kuka a karsa manzon Allah. A cikin wannan minhajin Ibn Taymiyya ya ƙara cewa to me idan ta yi haka, wa haula'i yazkuruna an Fadima, ya ce ga fa abin da suke faɗa kan Fadima, ya faɗi abubuwa da sai ya ce tare da cewa wa annahum la yu'duna zalika mazammatan laha, sun ce ta gina gidan bakin ciki, wannan ai na kasu ne ma. Sai ce li anna huzunaha kana huzun ala amrin fa'itin lan ya'ud. In kuna cewa ta yi bakin ciki har ta gina daki, tana bakin ciki ne fa ala amrin fa'itin lan ya'ud, abu ne da ya tafi kwata ba zai dawo ba. Manzon Allah kuma yake nufi shine amrin fa'itin lan ya'ud. To a wannan aqidar da Imamu Malikunta haka yake kallon manzon Allah, me zai mamaki? Zaka yi mamaki yan bayanta idan sun yi haka. Ɗazu nake faɗa malam a mota, akwai wani littafi, ba kai ma da buƙata ka duba wannan mudawwala din, akwai wani littafi fatawa na Lajina Da'ima na malaman Wahabiyya na Saudiya. A ciki wani tambayi Ibn Baz, yake tambaye sa meye gaskiyar hadisi ne da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam khuliqa min nur, manzon Allah daga haske aka yi shi. Ana faɗa ya ce wannan ba daidai ba ne. A kana duba fatowin ɓangaren fitan Ibn Baz, sai ce wannan ba daidai ba ne. Sai ce shi annabi abin da sai ce ba daidai ba ne, li'annahu khuliqa min ma'in mahinin ka gairihi min al-bashar. Ta fashi fa manzon Allah irin halitta kowa aka yi masa, yadda Allah ya faɗi kai din nake cewa alam na khaluqukum min ma'in mahin, na yi ka da kankantaccen ruwa na mani. To a gurin sa ya ce manzon Allah ma da haka aka halicce shi. Yana na wata wari Ibn Baz. To idan wannan shehannansa sun taho a haka, shi so kuma ya zo ya kamba ma annabi, ba a koya masa ba, bai san ma manzon Allah ba. Shi abin da yake so, kamar yadda zan ce ka gairihi min albashar ɗin nan, to haka yake so ya gan shi. Ma'azallah. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Hidayatul Hayara fi Ajubatul Yahud wan Nasara, mujalladinsa na farko, yana yin muqarana tsakanin ilimin annabi da ilimin Annabi Isa, cewa daga abubuwan da za a gane gaskiyar manzon Allah, manzon Allah shi bai yi karatu ba, bai je makaranta ba. Shi ko Annabi Isa, daga cikin alamomin da zai sa ka gane shi Annabi Isa ya karatu, Allah ya koya masa wa yu'allimul kitaba wal hikma. Amma shi manzon Allah wa Muhammadun, wannan da lafazin sa fa, ya ce amma Muhammadun lam yakun ya'lamu qabla al-wahyi shay'an albattata da wannan kalmar. Malam, ku ne da faki yana ko a fito aka ce mace an sake ta albattata, shikenan har abada ai kwata kwata. Manzo Allah ce bai san komai ba kan afai wahayi. To wannan dan kan kaɗan ne a cikin abubuwan da ke a cike altattufa na malaman Wahabiyya. Sai in sun raina maka hankali su ce da ko Jawahir Ma'ani, to a da ko man sai me kuma a da ko na kuma mu da ko Jawahir Ma'ani a sasai me muna ma da shi da malamai sun sa ga shi Malam Hassan nan a Jos kullun yana karanta shi, me a ciki a karanta. Duk abin da ka karanta ka ga ya maka duhu, ba wani buƙatar wai a baka wani hadisi, da ko littafin ka buɗa za ka ga adhawa amaru, wanda mu mun san namu ganewa ne baka yi ba, amma akwai. To jama'a, a kankanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na yi wannan bayani ne kamar shimfiɗa saboda a gane waɗannan mutanen idan an ji suna yin wannan rashin tarbiyya. Ta yi shiga mutum na ba. To a dan ƙarin minti 2 mana, da Allah, a dan ƙarin minti 2, saboda ai ban san lokacin ataku da ke sosai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kalli annabi a kallon da ubangijinsa yake masa. Akwai abokin faɗanka Sayyidi Munir, Asadul Izala, a ba shi ba, Asadul Islam. Ka san akwai asadan da yawa, Asadul Islam. Shine naga yana yin raddi a wannan abin da ya faru. Wallahi sai naga mu ka san da an yabi annabi sai mu ji daɗi, wallahi sai ya ban sha'awa. Kalmar da ya faɗa ba dan shi ba ne, damu ne da sun ce ga mutanen sun fara abu. Yana raddi akan wannan magana, wallahi duk da yanayin na san waye shi, amma sai ya ban sha'awa a kalmar. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Ubangiji idan zai magana da shi ladabi yake. Haka ya faɗa ƙwarai, ko Ubangiji in zai magana da shi ladabi yake. Eh, khuzuha min gairi faqihin ko. To ba tafiya zan da yawa ba, amma magana ta yi kyau. Eh, irin maganan nan ce da wani a gaban Abdullahi bin Abbas, sai ya ji wani yana karanta Alƙur'ani, wani balaraban ƙauye na zaune, balaraban ƙauye na sai ya ji ana sallah, sai ya ji an karanta ayar wa wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Allah ya ce lallai ga ku dai da kuna a bakin ƙofar wuta, amma Allah ya tsamo ku. Sai balaraban kauye nan da ya ji ayan nan sai ce, a ashe ba za mu shiga wuta ba, ma kana Allahu liyudkhilahum fiha ba'da an anqazahum minha. Ai ku tunda Allah ya ce ya tsamo mu, ashe ba za mu shiga ba ne. Sai sayyidina Abdullahi bin Abbas yayi shiru, sai magana ta mai daɗi, sai ce khuzuha min ghairi faqihin. To irin ta ce wannan bawan Allah yayi, yace wallahi ko Ubangiji idan yana zance da ma'aiki ladabi yake. Kuma idan ka duba dukkanin khidab na Qur'ani, duk inda ka ji Allah ya ce ya ayyuhan nabi, idan ka biyo baya za a ga da azama yake magana. Iza dallaqtum ya ayyuhan nabi qul liman fi aydikum ya haka inda ka ji ya ayyuhan nabi, to zaka ji da wannan jam'in Allah yake magana da shi. Amma idan ka je magana da ifradi, to sai dai idan wani suna faɗa kamar ya ayyuhal muddassir ko ya ayyuhal umfa an irin wannan. Amma in ce ya ayyuhan nabi, saboda nan ana faɗar annabi ne da girman annabi, to Allah sai kan ba shi. Idan kuwa manzo sallallahu alaihi wasallam dama ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, to idan Ubangiji yana so manzo ya aikata wani abu wanda yake na tarko aula ne a matsayin manzo sallallahu alaihi wasallama na gaba Allah ya so yayi, wanda malaman suka ce masa tarko aula. To idan Allah zai yi wa manzo gyara, wannan addabani rabbi din, Allah kafin yayi gyaran sai ya yabe shi. Dukkanin mun san qadiyyan nan ta al-istizan an gazwat Tabuk, da munafikai suka gizuwa yaƙin Tabuk, suka nemi izinin manzon Allah. Manzon Allah ya musu izini tare da ya san gariya suke yi, amma Allah ba haka ya so manzo yi ba. Me yasa Allah bai so manzo ya izini ba? Saboda Allah ya san ko da manzo bai musu izini ba dai ba za su je ba. To sai Allah ya so manzo kar ya izini, saboda ka gani kuru-kuru ka san neman izinin da na ƙarya ne. Amma manzo saboda rahama shi sai ya izini. To Allah sai ya gaya manzo ba haka ya kamata ka yi ba, da ma baka yi musu izinin ba. Amma kafin Allah ya faɗa sai da Allah ya fara kirari, saboda kada Allah ya ce wa manzo me yasa baka yi ba.
Manzo ya ji an masa ba irin wanda ba ita ake mai ba, sai da aka fara tausasa masa. Allah ce afallahu anka lima azinta lahu, sai da Allah ya fara tausasa mai tukunna, sannan biyu da lima azinta lahu hatta ya tabayyana lakal ladzina sadaku, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sheman nasu yana ta kallo na, Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, Allah saka alkhairi Dr. Sheikh Mustapha Shehu mai jama'a. Insha Allah za mu wuce kai tsaye zuwa ga insha Allahu a Sheikh Amin under 17 insha Allahu, garkuwan faida ko under 17 times 4 kenan insha Allah. Dalla a ƙara karkaɗe kunne. Mun saba idan muna lakca na kariya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, wani wajen ma muna kaiwa ƙarfe 1. To amma yau a gurguje za a yi, sai dai abin da ku gani ana baku muna ƙara sa a baku, don wannan ɗan nuna lokaci ɗin yana sa a ƙara bayarwa ne. Saka lokacin minti 10 insha Allahu muke babbayarwa insha Allah. Kuma akwai mu a cikin umsiya gobe insha Allah, za su gabatar da umsiya wanda suke bibiya ta media da wanda kuma audio kai musu. Allah saka ma kowa da alkhairi. Na'am, insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إخوة الإسلام، خصوصا manya-manyan bijiman shehunan malamai na cikin wannan gari na Bauchi da kuma waɗanda suka zo daga jihohi mabambanta kamar Sheikh Abubakar Maɗatai da Sheikh Malam Munir, Sheikh Malam Mustapha, sauran shehunai dai ga sunan dai wanda ko shiru suka yi in ka kalle su sai gabanka ya daki uku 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 uku. A tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, ko a tauna 'ya'yan boris dan a firgita aya, ko a tauna katafila da su tireloli a jefa su a baki. Kaga ba aya ba, dutsen ma da aka tauna don ta firgita aya zai ce na shiga uku so uku. To jama'a musulmi, mun shigo garin Bauchi, Bauchi ta Shehu da Shehu. Ba ka jin duk wanda aka faɗa sai ka ji an ce Shehu Aminu Bauchi, Shehu Ɗahiru Bauchi, amma ka ji an ce a ce Shehu na Bauchi? Dan ba tasu ba ne. A ba tasu ba ne, ba tasu ba ne. To abin da nake so jama'a musulmi, da yake lokacin takaitacce ne, a gurguje, a fallance, a zara kafa, a yi gudun fanfalaki. Ko Bahaushe ya ce in an je lahira wai akwai gudun fanfalaki, saboda ya ji Qur'ani ya ce yau mai firrul mar'u min aki wa ummihi wa abihi wa sahibatihi, sai ce wai akwai wani gudun ana gudu ana pop pop pop, wai kafa na dukan keya. Ko ina ya samu Bahaushe wannan oho. Azakumullah, a ce wajen fanfalaka ya samu.
Azakumullah. Wato abin da nake so jama'a mu gane, wallahi ba za ka ce Allah ka zauna lafiya ba, sai Allah ya jarabce mu. Amma jarabtan kaman makaranta ne, in aka yi karatu aka yi karatu, ai akwai lokacin jarabawa. A nan ne ake gane mai ƙoƙari da mara ƙoƙari. A cikin suratul Ankabut Allah ya ce, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. To bari ka ji, walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna alladhina sadaqu. To wala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Ko Allah ya ce zan gane, ba wai shi Allah a karan kansa ba, wannan algira ne, hannunka mai sanda. Wato wai ilimi na a bayyana wa halitta ta gani ta sani, shine ma'ana. Abin da nake so al'umma a nan mu kalla shine abu biyu yana hannun Allah, wato shine shiriya da bata. Idan Allah ya shiryatar da kai, ba wanda ya isa ya batar da kai. Idan Allah ya batar da kai kuma, ba wanda ya isa ya shiryatar da kai. A wannan nake so jama'a mu kalli ayoyin nan guda biyu, mu kalli wannan aya da ma'anonin da ta kunshe guda biyu. Man yahdillahu fa huwal muhtadi, ko wa man yudlil fala hadiya la. Wanda Allah ya shirya shi, wallahi baka isa ba. Amma dai ko ka kai hasidin iza hasada, ko kai ne leader, kai ne shugaba a son zuciyarka, ka san dai inda aka ce ga inda an faɗa annabi ake kuka, kai ka san menene a gurin. Ga inda in an faɗa annabi mutum zai shiga cikin tahayyur, ya ɗimauce, ya fita cikin hankalinsa, kai ka san menene a gurin. To abin da nake so a nan, so inda mutane da ake ta magana, abin da yasa kaga lokacin da suka zo nan Bauchi duka ba mu taso daga Jos, daga ina mun zo ba, kaga wannan wallahi tallahi billahi ya ishe su. Duk wannan cikin buhu-buhu da kake gani, tirela-tirela da kake gani, kago-kago da kake gani, shi sa kaga duk wanda yake wata yanki, yake wata jiha, bai wani damuwa ba, saboda mun san ba inda za su je. Ba sai an kawo su Sheikh Burhanuddin, su Sheikh Man Junaid, su Sheikh Man Nasiru a Bauchi, a'a, a tura musu Asadu, original Asad din, ba fake ba. Kasa akwai fake, akwai original, wanda kai daga jin muryarsa ka san ina za ka nufa, dole ka gudu ko? To abin da suke ɓuya a kai ai akan tauhidi ne. Matsala da an yi magana tauhidi da menene shirka, shirka, su akan matsalan tauhidi da sauransu. Saboda haka an ɗauki sifar Allah an ba wa annabi, shine damuwa. Amma fa an yi tuya an manta da albasa, ga abu akan matan sarki, amma kuma an sa sufa gulu an nanike idan da me za ta gani? Kaji Allah yana cewa a cikin suratu Hudin, walau sha'a rabbuka laja'ala nasa ummatan wahida wala yazaluna izaluna. A'a, ba Qur'ani ya faɗi ba a cikin suratu Hudin, wala yazaluna izaluna mukhtalifina. Dan Allah jama'a, ba a gani ba? Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum, a izalar fa wa tammat kalimatu rabbika. Sai Allah ya ce me? La amla anna jahannama min aljinnati wan nasi. To wanda Allah ya sa shi wala yazaluna izaluna, kai suka ce zaka cire shi? Ba za ka cire shi ba. Amma dagar yadda matsalar take shine, sun ce in an ba wa wani sifar Allah an yi shirka. Haka suke faɗi ko? Da Allah ka tambaye su, Alƙur'ani halitta ne ko Allah ne ko sifar Allah ne? Ka tambaye su. Na ji shi Dr. Alade ya ce Alƙur'ani ba halitta ba ne, sifar Allah ne. Na gan shi, na ji ya yi wannan karatun, quite alright, of course ya yi wannan karatun. Amma to mu koma maganar da ya faɗa cewa Alƙur'ani sifa ne na Allah, haka ne? To shikenan, mu koma wajen Nana Aisha. An ce su'ilat Aisha radiyallahu anha an khuluqihi, an tambayi Nana Aisha game da yaya halayen manzan Allah completely from A to Z ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yaya ɗabi'un annabi yake. Ta ce kana khuluquhul qur'ana, ko kuma kana khuluquhu alqur'anu. Ta ce ai manzon Allah gaba ɗaya shi shine alqur'ani. Da Allah, idan an ce bawa annabi sifar Allah shine aka kauce aka yi shirka saboda an bashi sifar Allah. Sai ga Nana Aisha ta ce sifan halayen annabi alqur'ani. To kenan alqur'ani gaba ɗaya in sifar Allah ne, kuma an ce annabi ne, da Allah ya wayannan mutanen za su yi? Ya za su yi da Allah? Akwai sifofin Allah da yawa da yake ɗauka ya bawa bayan Allah. Yanzu misali, daga cikin sifofin Allah, ba Allah yana gaya maka wa inna Allah bin nasi la ra'ufur rahimun ba? Allah ra'ufun ne, sifarsa ne, ko ya ce kuma rahimun sifarsa ne, amma sai ɗauki wannan sifa guda biyu sai ba wa mai gidanmu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahimun. Allah ra'ufun, annabi ra'ufun, Allah rahimun, annabi rahimun. Waye bashi? To ya za a yi? A cikin suratul Nur ko Alqur'ani ya ce Allahu nuru samawati wal ardi. Da aka koma cikin suratul Ma'ida sai ɗauki Allahu nuru samawati ko Allahu nurun. Dan haka a cikin sunayen Allah 99 akwai an-nur. To sai Allah ya ɗauki wannan annur ɗin sai ba wa mai gidanmu a cikin suratul Ma'ida: ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna minal kitab wa ya'fu an kathir qad ja'akum minallahi. Mai gidan, mai gidan, mai gidan, mai gidan, mai gidan, jagayya kukurba marar tamka. Wato ni nurun, kai ma nurun, kuma Allah ya bashi. Ni ra'ufun, kai ra'ufun, ni rahimun, kai rahimun. Kuma Qur'ani ya ce inna Allaha huwal haqqu, ko Allah shi alhaqqu ne. To kuma suratu Muhammad: alladhina kafaru wa saddu an sabilillah adalla a'malahum walladhina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwal haqqu. Ni haqqu, kai haqqu, ko? Saboda haka idan ka ji an ce ba a ba wa wani sifar Allah, jahilci ne ta yi kakatutu, kuma musamman jahilcin idan ta haɗu da ƙiyayya. Dan jahilcin ta haɗu da ƙiyayya, ko ka faɗa ba za a karɓa ba. Amma in jahilci ta haɗu da son gaskiya, in an faɗa sai a sauka, a step down, sai a bar can sai a dawo nan.
Dole kuma. Dole.
Saboda haka sanda aka kai tingar ba maganan sifa ake ba, maganan mubasharatin ake, maganan zatin Allah da shaksiyan shugaba. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi. Ba maganan wai a ɗauki sifar Allah a bawa annabi ba, a'a, annabi ne yayi mubaya'a ya gaisa da sahabbai. Allah ya ce a'a, ba fa da annabi kuka gaisa ba, da Allah kuka gaisa. Idan da wani guri da ake shirka, ya kamata a kalli wannan gurin. Kaga kenan kaman Allah yana son ya maida shaksiyan annabi shine nashi. In ka ga jikin annabi ka gaisa da shi, kaman ka gaisa da Allah ne. Ma'ana abin da ya faɗa kenan. Shi sa a gaba ya ce innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Innama littahsir. Allah ya ce kadai ba ni bukatan tawili, inda na faɗa haka nake nufi, shine innama.
Malaman mazahi suna cewa ba kaulani ko la kaulani. Saboda haka in an faɗi irin wannan magana, sai Allah ce inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa inna ma yankuthu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasayu'tihi ajran azima. Saboda haka jama'a, wallahi kar mu yadda mu saurari wani karatu da zai kwaɓe mana kima da daraja ta ma'aiki, domin daga wannan lokacin wallahi za ka sa kafar wando ɗaya da Allah. Kuma irin wandon nan fensir, ka sa akwai wani wando fensir, to irin wannan za ka sa da Allah. Ranar da kuka gaure da Allah, to zai fi ma sauƙi ka je ka sami chief of army staff ana tsakiyan fareti, ka zo ka same shi ka mare shi, ka ce ba wa'annan yaran ka ba ne, ka sa su mun wani abu. So da Allah ya kiyashe mu lokacin ya wannan. Amma insha Allahu, in Allah ya yarda, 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 insha Allahu, in Allah ya yarda. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Ko ai mun ce Allah, ko shine ake ta wannan dagar. Zaka ce Allah ba annabi ka zauna lafiya? Ɗazu na faɗa a umsiya, a yi haƙuri, lokaci ya yi. Na ga Sheikh Man Nasiru yana ta harara, a yi haƙuri. Ɗazu dai an ba Sheikh Man Maɗatai lokaci, ban sani ba ko za a ban da Sheikh aka rabu kuma Allah. Wato irin abin da yake faruwa, wallahi abin da yake gaban mu annabi ne, amma sun shigo da mu cikin zafi. Ko misali dole mu tafasa kan kare annabi. Allah na cewa walaula daf'ullahi nasa ba'dahum li ba'din la huddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kathira wa la yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha lakawiyyun aziz. Wallahi akan annabi, ka san yanda ake kai tumatir injin niƙa a zuba shi a markaɗa? Wallahi, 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 sai dai in haka za a mana, amma wallahi no going back. In dai akan annabi ne, to wallahi ba mu fara ba, ko ba za a daina ba. So da haka Allah ya kiyashe mu. So da haka maganan ba wa annabi sifa ko wani abu, wannan matsala ce. Shi kanshi mai maganan ma an bashi sifar Allah, an bashi sifar Allah. In yana faɗa da cewa an ba wani sifar Allah ne aka yi shirka da Allah, ilimi sifar waye? To shi me yake dawa da shi? Da me yake ci? Da me yake hawa mota? Da me yake gina gida? Da me, da me, da me? To kuma daga cikin sifar Allah an ce ai akwai al'ilmu, ai ko al'alim, ko shi ma ana kiran shi alim, alim. Kuma in aka samu gangara, ka san idan mutum ya ɗauko keke, in ya gama hawa, in ya samu gangara, saboda in ya ji iskanta ma sai ya sake kan keken. Shi ba bacci yake ba. Saboda haka sai ka ji an samu gangara sai ka ji an ce al'allama. Ka ji fa, wai al'allama a Bauchi, kuma a can gefen a makwabta ta ina. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye imanin mu, Allah ya bar mu da mai gidanmu Annabi Muhammadu ba. Allah ya bar mu da ɗayan mai gidan, Abul Abbasi. Allah ya bar mu da ɗayan mai gidan. Ka san sai ka isa kake samun iyayen gida da yawa fa. Wallahi sai ka isa, amma overall na koli wanda ba kusa da shi shine manzon Allah. Wayannan kuma su Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ma, wato wai ana cewa me yasa muke cewa shehu, shehu, shehu? Renin hankali ne. Su fa duk wanda ya zo zai yi magana sai ka ji ya ce Shehul Islam wani ya ce, ko Shehul Islam wani ya ce. A bai faɗi nashi shehun ba. Kai in ka faɗi naka sai a ce wai an yi magana sai a ce shehu, shehu, shehu. Har suka yi wani karatu a wai a sake shehu a kama Allah. Sai na rarake su, na samu lafiyayyen gora, Na tusa su a gaba malam, na ce idan ka ce mu sake namu shehun, ya kamata a wajen na gaba ake ganin zurfin ruwa, ya kamata ka fara sake naka shehu, amma sai ka fara sake naka fa kafin ka mana magana. Wato kamar misali ne, mutum za ku tafi Dubai, za ku je ku yi international business, kana da ɗauke da naira miliyan 200, abokinka ma yana ɗauke da naira miliyan 200. Au jirgin da ka ce na'am, sai ce da Allah sake naka jakar miliyan 200 a cikin ruwa. Wai kai ka sake naka, shi kuma na shiga ta a kankame. To ina baka shawara ka gaya masa ka ce fara sake naka in gani. Ko to in aka ce mu sake shehu mu kama Allah, to shi mai magana shi fa a wajen na gabansa shi shehu ne, ya ce musu da Allah ku sake ni, shi ma yana da shehu, ya ce ni ma ga nawa shehu na sake. Sai su Shehu Ibrahim da suke ce mana fa asartu hubbal Mustafa duna gairihi walau umma kulthumin, ko fa in tas'aluni an habibi wa sayyidi fadaha habibullahi mal gairu ma wa ma. Wannan shehun kake so mu sake? Allah ya kiyashe mu, Allah ya bar mu da Shehu Tijjani, Allah ya bar mu da Shehu Ibrahim, Allah ya tabbatar da mu a 'yan Tijjaniya na hakika ba na da'awa ba. Allah ya tabbatar da mu 'yan faila Shehu Ibrahim na hakika ba na da'awa ba. Mu rayu a ciki, mu mutu a ciki, mu tashi kuma a ciki, kuma mu tsaya a gaban Allah da Tijjaniyar mu, mu tsaya a gaban Allah da failar mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh zalimin. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا دلوليكو saboda mu yi hidima wa ma'aiki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Wa fina rijalun sabiquna wa indana a'immatu ilmin salihuna takarruma. Maulana Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya koyar mana kuma ya nuna mana kuma ya bari mun gani. Duk wanda ya saurari Garkuwan Faida Sheikh Aminu under 17 za ku gane wani sirri daga cikin abin da ya hana guguwar nan da ake ta faɗi na garin Jos, wanda ana ce innamal mushrikuna. Allah ya taimako. Haka to insha Allah, in Allah yadda Sheikh Aminu under 17 a garin Bauchi a wannan shekara insha Allah sai ka shigo over 17 in Allah yadda. Sai haka kuma a gurguje a cikin jadawalinmu da za mu wuce kai tsaye ne zuwa ga Sheikh Dr. Mustapha Adinga, amma kuma saboda akwai kamar yadda kuka sani shi duk lokacin da aka riƙe hanyar Allah akwai abubuwa wanda suna nan wanda za a ce road block na miyagun bayi. Wannan road block din akwai wanda za ka ga an bi da kazafi, in an gaba zai ba a bi da abin da ya shafi makami, in an gaba zai ba kuma me za a yi. Maulana Ibrahim yana cewa mazzaqu jildi jiharan akhrajuni min makani duna zambin ghaira anni hubbu taha fi jinani. Yace sun mun kaza, sun mun duk ba abin da ba yi wa Shehu radiyallahu anhu. Sai to kar ku yi mamaki yau a ce wannan tsayuwa da muka yi dan dare ko rana sai mun ga mun ba da kariya ga shugaban halitta. To kar ku yi mamaki yau a ce wai yau an kama wani ko an ɗaura wani, har kisa za a iya yi. Ai Allah ya gaya mana cewa ko amma sibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum masalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-darra'u waz-zulzulu. Kai wannan kalma akwai girma, aka jijjiga waz-zulzulu hatta yaqula ar-rasul wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Allah ya ce ala inna nasrallahi qarib.
Har sai annabi ya kai ga yana cewa wai shin yaushe ne taimakon Allah nan ne? Allah ya ce taimakon tana kurkusa, amma dai a jijjiga din. Shi yasa suratul Ahzab zaka ga Allah yana ga mana cewa hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Saka to yan uwa mu sani, abubuwa yana ta faruwa wanda kwanan nan har ya kai ga ana ta yaɗa yaɗen wasu abubuwa, wasu wanda suna ganin kamar wannan zai sare mana gwiwa, wanda an yi ta yin abubuwa wanda mu ba za mu fito mu ce ga abubuwan da ake yi ba. Mun san cewa ko ina hasbunallahu wa ni'mal wakil, alf alf la ilaha illallah amamana, alf alf la ilaha illallah wara'ana, alf alf muhammadur rasulullahi sallama hitanuna. To wannan yasa ba ma haufi, mun sani ko a yau aka ce rayuwa ta kare, to akan annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To alal haqiqa wannan shine abin da ke gabanmu, kuma wannan shine itikadinmu. Saka ko kaɗan babu wani haufi, babu koma baya, duk abin da za a faɗa mu a wajenmu alkhairi ne. Bilal ya kai ga an cire mai riga an kwantar da shi kan dutse, ya kai ga Zaid ibn Dasinna an caccaka shi har ya bar duniya. Kai wani annaba ma rana an kashe annaba 70. To ƙarshen abin da ake nema wal aqibatu lil muttaqin. Saka a gurguje za mu wuce kai tsaye kafin mu ci gaba da jadawalin maudu'in mu. Za mu gabatar da Imam Sheikh Arabi, wanda zai gabatar mana da shi wato shugaban wato ba da kariya, ko in ce zaki a sunan shi Shehu Yalo da makamin nan nasa sarkin yaƙi, zai gabatar da naɗi da kuma sanda da takwabi, ba don komai ba sai domin ƙarfafa gwiwa wa ɗaya daga cikinmu wanda aka yada wani abubuwa domin tozarci, wanda wannan abin kuma mu a wajenmu ɗaukaka ne. Domin duk abin da ya faru a tafarkin Allah, fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu. Wannan shine abin da muke faɗi, kuma insha Allah akai za a yi wannan abun. Akwai kuma Sheikh Dr. Mustapha Adinga, insha Allah shine zai ci gaba mana da maudu'i. Kafin nan ga nan Imam Arabi insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bayan haka yan uwa masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masoya Maulana Sheikh Ahmad Tijani, masoya Maulana Sheikh Ibrahim Inyas, kuma a gari na Lisanul Faida Maulana Sheikh Bayi Usman Bauchi, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala kasancewa mu a wannan guri mai albarka, a cikin wannan zawiya mai albarka, a wannan yammaci mai albarka. Ba don komai ba, ko ba a ce komai ba, mu taru don mu ga fuskar 'yan uwa, mu taru don mu ga fuskar masoya, shi kaɗai ma alkhairi ne. To mun gode wa Allah. Amma babban abin da ya tara mu ko kuma muka taso daga garin Kano, mun zo ne don mu ga 'yan uwanmu kuma mu ziyarce su kuma mu ƙara ƙarfafa gwiwa akan abin da ake muke jin daɗi. Alhamdulillah, wannan tafiya tun da muka taso ta mun yi ta da izinin manyanmu, majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya. Allah ya saka wa mulan shehi da alkhairi. Duka wannan tafiyar tun daga fitowa gida zuwa nan duka mun yi ta ne a izininsa kuma a sahalewarsa. To Allah ya saka masa da alkhairi. Tun da muka je muka yi masa iktirayin nan, yayi murna, yayi murna, ya ce ba a zauna haka ba. Take kirawo shi kuma ɗatai kira shi mai jama'a, ya ce lallai a je a ƙarfafa gwiwa ga zakin faida. Mun zo nan ne ba don komai ba, don mi naɗi. Ana ta faɗa zakin faida, zakin faida. To yau daga yau nan to za a naɗa zakin faida na ɗariƙar Tijjaniya na Afirka gaba ɗaya. Na Afirka gaba ɗaya. Mai baƙin ciki ya mutu, wanda zai ƙi yin bacci ya bacci. La tasbuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Duk abin da ya samu shi albata wallahi alkhairi ne, ba abin da ya rage shi. Kuma duk duniyar Duniyar Izala tun daga Saudiya har Najeriya har Jakara har nan da aka zo, ba wanda ya tsaya masa a wuya irin Maulana Shehu Abdul Fatai. To don haka alhamdulillah mun gode Allah, Allah ya ƙara mana irinsu ba tare ɓata lokaci ba. Insha Allah a bisa izinin Maulana Shehu yanzu za mu tashi zami naɗin a zakin faida na ɗariƙar Tijjaniya na Afirka gaba ɗaya. Zan gabatar. Alhamdulillah, insha Allah zan gabatar da shehi sarkin yaƙi Sheikh Habibu Malo zai yi naɗi. Bayan ya yi naɗi, a Sheikh Maɗatai zai sa alkyabba, kuma Sheikh mai jama'a zai ba da sanda ga Sheikh Muktar kuma Ibn Sheikh Aminu kuma zai ba da takobi. Yawwa, sannan kuma gwarzon Qur'ani zai ba da carbi. Sannan Shaka suna Sheikh Imam Sa'id zai ba da takalmi. Sannan shi kuma Sheikh Munir Khoza zai zo ya ba da certificate da na girmamawa insha Allah.
Afwan, bari a sa zikiri Imam Shafi zikiri wani. A aswallah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا عليه صلاة الله ثم سلامه، لا إله إلا الله، صلاة لا إله إلا الله. مها من فؤادي حب ليلى وتندمي، لا إله، لا إله. وداد إمام الهاشمي المفخم، لا لا إله. هدى بي هاد العاشقين بذكره، لا إله، لا إله. رويد كرم كم بالمحب المتيم، لا الله. محمد محمود محمد أحمد، إلا الله، لا إله. محمد مختار الحبيب المقدم، لا لا إله ألا محمد لا عاقب وهو مصطفى، لا لا إله. بشير نذير ديك من أن يديك لا لا إله. دعاني هو الماء السراج وإنني لا لا بذنبي مقول فمن لي بسلمي، لا لا إله. رسول أمين وهو هادي ورحمة، لا لا.
Allah Abul Qasim nani man katafaka la la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Insha Allah Sheikh Madatai zai sa alkyabba bayan sarkin yaƙi ya gama naɗi. Zaki ya fito, alhamdulillah. Sheikh mai jama'a, bismillah, zuwa ba da sanda. Ata Sheikh Mukhtar, Sheikh Amin zai ba da takobi. Yawwa, yawwa, nan ga dan fito da ita ana ganin ta. Yawwa, yawwa, a bani. Yawwa, eh, takalmi. Bismillah. Abin nan zuwa ba ta, a sa a ba shi takalmi. A takalmi akwai carbi. Eh, sai gwarzo, sai gwarzo.
Wanda ba su wannan
Eh, san maza. Yawa, shi gwarzon Qur'ani zai bada carbi na dukan makiya. Alhamdulillah. Eh, insha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
Yawwa, sai a certificate. Eh, yawwa, Mashak Manir Koza insha Allah zai yi bayani irin gudunmuwa da 'yan uwa suka bayar wurin haɗa wannan kaya na naɗi ɗin nan tun daga Abuja. Akwai mutanenmu da duk suka aka haɗu aka tabbatar da wannan abin, mutanen da suke Abuja da Taraba da Kano duka. Sheikh Munir Koza insha Allah zai ɗan yi bayani a taƙaice. Bismillah.
Sheikh Munir, ka je dan kusa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Da Allah jama'a dan zauna a ji saƙon da muke tafa da shi. Sai an zauna an yi shiru zan magana. Sai an zauna an yi shiru zan magana. Alhamdulillah, kamar yadda aka gani an ƙaddamar da Maulana a Sheikh Abul Fatahi a matsayin zakin faida. Abin da ya faru lokacin da abubuwa suka faru a yadda suka faru, a kowannenmu ya ji ciwo, kuma kowannenmu ya ji a ran shi cewa shi aka taɓa. Da haka sai muka yi shawara da 'yan uwa da yawa, shin me ya kamata mu yi na mu ƙarfafi ɗan uwanmu Sheikh Abul Fatih? Na farko ya zame masa tasliya, na biyu ya zama ƙarfafan gwiwa, na uku ya zama saƙo ga waɗancan mutanen da suke zaton za su iya mana tsinci ɗaiɗai. Idan suka zo sai su diba wani su fara da shi, in mun yi shiru sun karya shi sai su kamo wani. Ni yanzu Munir, kowa ya ganni ya ji ni ina magana. Usulubin Sheikh Abul Fatih kun san ba usulubi na bane, amma kara ɗauka cewa ai yanzu usulubin shi na yayi zafi, ni nayi sanyi, so da haka ku masu sanyi sanyin nan ku bari za a gama da masu zafi. A'a, mu ne fa masu zafin a wani ɗaurin, kuma shi ne mai sanyin a wani yanayin. Da haka a san duk ɗaya muke, ba za mu taɓa ba da ƙofa ga waɗansu su ɗauka cewa za mu yi shiru a kare ɗan uwanmu ba. Masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim ka masalil jasadil wahid idza ishtaka minhu udhun tada'a sa'irul jasadi bil humma was sahar. Dan haka dukkaninmu abinda na faɗa a lokacin da raina ya ɓaci hannu ce na yi aran hannu, na ce dukkaninmu Abul Fatih ne. Daga abinda aka yi masa mu aka wa, sai zamana mu a ɓarayinmu na masu da'awa
Muka ce za mu haɗu mu zo kawai mu ce masa sannu da himma. A wannan ƙoƙarin da muke, sai aka samu wasu kuma sai suka ce sunansu 'yan bokonmu. Ina yawan maimaita wannan sunan. Haka wani ya kira ni ya ce mun, yaushe za ku yi taron Bauchi? Za mu yi amfani da ranar taron ku. Mu kuma 'yan boko namu naku, waɗanda muna da wani platform namu da muke tattaunawa. Ya ce mun yi shawara mu ma mu ba da tamu gudunmuwar, mu ma mu nuna ma Sheikh Abul Fatih muna tare da shi, me za mu na karfa masa gwiwa. Shine suka shirya wani award wanda sun so su zo da kansu, yanayin zuruf na ayyuka Allah ya sa ba wanda ya zo, amma ga Sheikh Arabi. Sai suka ce da ni da Sheikh Arabi mu wakilce su a wannan zaman. Akwai rubutu da suka rubuta suka aiko a madadinsu in karanta. Sun rubuta shi da turanci, na ce to ku kiyayen, ni bana jin turanci, da haka ku hausantan min da shi tas in zo in isarwa da mutane da Hausa. Wanda ya iya turanci shi sai a tura mai na turancin. Da haka sun rubuta, zan karanta sakonsu sannan kuma in ba da wannan award din zuwa ga shi Maulana a Sheikh Abul Fati. Abinda suka rubuta, suka ce: shehunnai, iyaye, malamai, muƙaddimai da 'yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau na zo ziyarar ƙarfafa gwiwa da nuna goyon baya na wani gungu na 'yan uwa da ake yi wa lakabi da Tijjaniya Titans. An ji sunan Tijjaniya Titans, wai 'yan bokonmu ne fa su wannan. Yauwa, haka suka ce. Amma ina faɗa muku wasu daga cikinsu ma shehannai ne, ba dan da yanayin aiki ba da bokon da suke da'awa, wallahi dukkaninsu kowa in ka bashi mumbari zai huɗu ba, kowa in ka ɗora shi akan wani minassa na da'awa zai yi da'awa. Dan kar ku je na cewa yan boko, yan boko, ku ɗauka yan boko na irin wancan ɓarayin, malamai ne fa su ma. Yawwa, ya ce suka ce to a madadin a yau na zo ziyarar ƙarfafa gwiwa da nuna goyon baya na wani gungu na 'yan uwa da ake yi wa lakabi da Tijjaniya Titans ga Sheikh Abul Fatih Thani Attijani, tare da taya shi murna akan fidiyar da Allah ya yi da mutuncinsa don kariya ga na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa wannan sharafi ne da baiwa waɗanda ba kowa ake yi wa ba a cikin mu'uminai. Sheikh Abul Fatih, muna miƙa goyon bayanmu da ƙarfafa gwiwa tare da tunatar da ku, ba don ba ku sani ba, cewa abu na ɗaya, sunnar Allah ce jarraba bayinsa a yayin da suke da'awa, a yayin da suke da'awar son abu mafi tsada a wurin shi, wato Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa: am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi cewa: am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Haka sunnar Allah take, haka na baya suka yi fama. Abu na biyu, Sheikh Abul Fati, ku tuna ba ku kaɗai aka taɓa cirewa riga akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, ku a ofis aka cire muku. Sayyidina Bilal radiyallahu anhu a tsakar Sahara cikin bakar rana aka cire mashi, ku mutuncin ku aka karɓa. Sai da Sumayya mahaifiyar Sayyidina Ammar bin Yasir radiyallahu anha rayuwarta aka karɓa. Da yawan sahabbai radiyallahu anhum an karɓi rayuwarsu ko sassan jikinsu ko jin daɗinsu, duk a matsayin sadakin bayar da kariya ga wannan maɗaukakin janabi na masoyinmu sallallahu alaihi wasallam. Haka sunnar take, haka kuma za ta yi ta wanzuwa har Allah ya tashi duniya. Sai dai abin tambaya, wane ne ba zai so haɗa turba da su Sayyidina Bilalu radiyallahu anhum ba? Lalle kowanne daga cikinmu zai yi kwaɗayin Allah ya sarrafa shi da hakan, Allah ya sharrafa shi da hakan. Duk dai a gama masu ganin kamar ƙasƙanci ne har suna murna, to muna sanar da su: in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Abu na uku, ta kowace fuska tarihi ne ke maimaita kansa. Hatta a cikin yi wa 'yan Tijjaniya izaya, Ta hanyar amfani da madafun iko ba yau aka fara ba a Najeriya. Tarihi ya tabbatar da cewa iyayenmu da kakanninmu da shehananmu sun ɗanɗani izaya iri-iri a hannun wata gwamnati ta arewacin Najeriya, amma yau ya zama tarihi. A yau duniya babu wani abu sabo, sharri ko alkhairi da sakamakon kowanne. Don haka duk jami'an da suka yi gadon su Abu Jahal suka aikata abin da suka aikata, muna shelanta musu kamar yadda kuka girbi sakamako iri ɗaya da waɗanda kuka kwaikwaya a naku aikin, to su ma su shirya girbar sakamako daidai da irin wanda magabatansu a cikin irin nasu aikin suka girba, domin ai alhaki kwikwiyo ne, Allah baya alkawari ya tayar. Wassalamu alaikum. Wannan shine saƙon waɗannan bayan Allah, wanda zan ambata wasu mutane, sunayen wasu daga ciki, ba bakin su kenan ba, daga ciki waɗanda suka yi wannan tsayuwa domin tabbatar da wannan award ga Sheikh Abul Fatahi, da wannan naɗi da kuka gani, da wannan duk abin da kuka gani su suka tanade shi, da kuma award da zan miƙa yanzu. A cikin su akwai ɗaya daga cikin jarumai ƙwarai wanda sun sadaukar da komai nasu a cikin hidiman ɗariƙa da faida, shine injiniya ko in ce architect Kamilu Hadi Balarabe. Sai dai Kamil Hadi ɗaya ne daga cikin waɗanda duk waɗanda suke harkan da'awa sun san shi da irin ƙoƙarin shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Daga ciki akwai Saidi Fuad Makari, ƙane ne ga Maulana Professor a Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, yana cikin waɗanda suka shirya wannan award. Daga cikin su, kar ku ɗauka maza kaɗai, har mata 'yan bokon mu suna himma. Akwai wata 'yar uwa da ake cewa Malama Khadija Lau. Khadija Lau tana cikin wannan forum da suka shirya wannan da wasunsu da yawa. Wannan shine saƙon da suka rubuta, suka ce in isar ga 'yan uwa, kuma na isar. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma yanzu zan miƙa wannan award kamar yadda suka umarta zuwa ga Sheikh Abul Fati. Abinda aka rubuta award ɗin, bari in karanta musu. With our deepest appreciation here, menene, we hereby honor Sheikh Abul Fatih Sani Atijani with this award in recognition for your defense of the honor of our Prophet sallallahu alaihi wasallam. Thank you. Jazakallah. 2023.
Wannan cewa bayan yan bokon kuma malamai ne.
Ayan boko malamai.
Wannan ayoyin da suka dinga an ban da malamai.
Gaskiya ne, gaskiya ne, Maulana.
Wannan madaurin.
Eh, malamai ne ƙwarai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A cikin minti ɗaya na
Ai ce zaki zai magana ba ai suna.
Eh, abubuwan da aka rauka Allah. Alhamdulillah, cikin minti ɗaya zan miƙa godiya na farko zuwa ga iyayen da suka raine mu akan san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman Maulana a Sheikh Muhammadu Amin Amirul Auliya'i, yanda kowa ya san sa da yanda yake da ɗan farewa janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma sauran 'ya'yansa, malamanmu da iyayenmu waɗanda wasu suna wannan guri. Alhamdulillah, na farko dai wannan abu da aka samu yau gashi, alhamdulillahi, natijar